Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ramin Mugunta, wanda marubuciyar Real Antin Beauty ta rubuta.
Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wani attajiri ne ya tsallako titin don daman tun lokacin da mai motar nan ya kaɗe ta idon shi abin ya faru. Da gudu-gudu ya iso wajen duk da ya manyanta sosai. Yana zuwa bai tsaya wata wata ba ya ce a ɗauki Hanne a sanya ta a bayan motar shi. Samarin da suke tsaitsaye a wajen ne suka ɗauke ta suka sanya ta a bayan motar shi. Sannan ya nuna wasu samari guda biyu ya ce su bi shi saboda asibiti za su nemi takardar bincike kuma dole sai kana da shaida, sannan dole sai da akwai waɗanda abin ya faru kusa da su. Motar shi ma ya shiga ya faɗa ya tada ita a guje ya harba kan motar titi. Gudu yake yi sosai, cikin minti 15 ya isa wani asibiti, asibitin 44. Yana zuwa likitoci suka yi fito da Hanne daga cikin motar suka yi da ita emergency. Dudduba ta likitan ya fara yi sannan ya ce sai an kai ta an mata hoto saboda ta ɗan ji ciwo sosai, sai sun duba su ga ainihin inda ciwon ya same ta kafin su ba ta wani taimako. Bayan kamar minti 15 likitan ya fito da takarda a hannun shi ya miƙa ma Alhaji Sha'ibu Shanono takardar, ya sa hannu a ciki don in ta kai nan da awa ɗaya za ta iya rasa ƙwaƙwalwarta ma da tunaninta gaba ɗaya. Sa hannu ya a takardar ya ba ma likitan sannan suka shiga domin a yi mata tiyata. Gidan su Muktar kuwa gaba ɗaya hankalin mutanen gidan a tashe yake, kowa da abin da yake saƙawa a ranshi. Alhaji Ahmad Makarfi ne ya shigo hankali a tashe yana tambayar har yanzu babu wani labarin an ganta. Ɗaga mishi kai kawai Momi ta yi ta kasa magana. Wani wane kalan bala'i ne daga wannan sai wancan? Yanzu me za mu ce wa iyayen yarinyar nan in ba a ganta ba? Da wani kalan ido duniya za ta kalle mu? Wannan wace irin kalar ƙaddara ce? Ita kuwa Ammi tun jiya ta kasa zaune ta kasa tsaye, tausayin yarinyar ya kama ta sosai, tana tunanin wani kalan hali iyayenta za su shiga idan suka ji labari. Yanzu ma zaune take a falonta ta yi kuka har ta gode ma Allah saboda tsananin kukan da ta yi idonta har ba ta iya buɗe shi sosai. Ta hana a gaya ma Muktar saboda shi ma yana cikin damuwa. Ta yanke shawarar gobe in Allah ya kai mu za ta kira waya a yi mishi booking ɗin jirgi ta saita shi zai tashi daga Najeriya zuwa Saudiyya. Ba za ta taɓa iya kallon shi cikin damuwa ba. In tana kallon shi kusa da ita damuwar ta ƙara yawa za ta yi, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Sannan ga ɓatan Hanne wanda ya fi komai ɗaga mata hankali. In ta tuna ɓatan Hanne sai ta ji kanta ya sara. Tunda ta ɗaura idonta a kan yarinyar ta ji gaba ɗaya komai nata yana burge ta, ta rasa dalilin hakan. Cikin kwanaki biyun nan ji take kamar an dawo mata da wani abun da ta nema ta rasa a baya. Abba kam tun da ya shigo ya tambaya an ganta kuwa, aka sanar mishi ba a ganta ba. Kiran wayar Malam Adamu ya sanar mishi. Malam Adamu da ke zaune ya miƙe da sauri yana faɗin, "Ai Alhaji, zama ba namu ba ne." Police station suka fara wucewa sannan suka fara zuwa gidajen marayun unguwanni da sauransu. Ko'ina sun ba da sanarwar ɓatar Hanne. Sannan duk inda ka bi lungu da saƙo a unguwar Rimi sai ka ga hoton Hanne wanda aka ɗauke ta a asibiti. Gida suka dawo zaman jiran tsammani. Ƙarfe 2:30 daidai na dare aka fito da Hanne daga ɗakin tiyata, ta sauya gaba ɗaya har wani fari ta yi, fuskarta ta kumbura sosai, kanta ya ɗan tasa inda in ba farin sani ka mata ba, ba za ka taɓa cewa ita ce ba. Washegari da sassafe Ammi ta yi ma Muktar booking ɗin jirgin ƙarfe 5:30 na yamma zai tashi. Gida ta dawo ta haɗa wa Muktar komai, duk abin da ta san zai buƙata ta tanadar mishi. Duk da ita ma tana jin babu daɗi amma haka ta dage ta mishi komai sannan ta sanar ma Abba. Jinjina kai Abba ya yi, baya iya dogon magana saboda yanayin da yake ciki. Hakan da Abba ya tabbatar ma Ammi ya gamsu da tafiyan Muktar ɗin. Don hankalinsu zai fi kwanciya idan ya tafi, in kuma suna ganin shi kullum cikin damuwa hakan kuma zai iya jefa su cikin wani halin. Shi ya sa Ammi yin wannan tunanin.
Alhaji Shu'aibu Shanono tun da ya tabbatar da an fito da Hanne lafiya kuma likita ya mishi bayanin tana buƙatar wanda zai kasance da ita saboda a kowane lokaci za ta iya farkawa, shi ya sa ya tafi gida lokacin har gari ya waye ya haske sosai. Fat ɗin shi ya wuce ya yi wanka sannan ya kwanta ya huta. Ƙarfe 10 daidai ya farka ya yi breakfast sannan ya haye sama wajen uwar gidan shi Hajiya Amina. Ya same ta zaune cikin shiga ta alfarma sanye take da farin gilas irin na likitocin nan. Jaridar Daily Trust ce a hannunta tana karantawa cike da ƙwarewa. Shiga ciki ya yi bayan ta amsa sallamar shi ya samu waje ya zauna daga ɗan nesa da ita. Bayan sun gaisa nan Hajiya Amina take tambayar shi lafiya jiya bai dawo gida ba. Babu abin da Alhaji Shu'aibu Shanono ya ɓoye mata, ya sanar mata da komai sannan ya ƙara da cewa likitan ya ce tana buƙatar wani a kusa da ita idan ta farfaɗo. Shi ya sa na ce ko za ki iya aika Lantana ta zauna da ita saboda yanayin jikin nata. Cike da tsananin tausayi Hajiya Amina ta ce ni zan je in zauna da ita saboda tana buƙatar kulawa sosai. Zan sa direba ya kai ni yanzu kafin in tafi zan ma Lantana magana sai ta haɗo kayan abinci zuwa yamma sai in tafi ita kuma ta kwana da ita. Haka kuwa aka yi. Alhaji Shu'aibu ya saka aka kai Hajiya Amina asibiti lokacin Hanne ta farka daga bacci tana zaune ta rafka uban tagumi. Ganin Hajiya Amina da ta yi sa ta saki wata nauyin ajiyar zuciya. Sallama ta Hanne ta amsa mata cikin dasasshiyar murya. Kallonta Hajiya Amina ta cike da tausayi ta matso kusa da ita da faɗin, "Jikata, ya jikin naki?" Da sauƙi Hanne ta amsa tana dafe da kanta da ke tsananin sara mata kamar zai rabe gida biyu. Hajiya Amina ce ta kalle ta cike da tausayi sannan ta ce, "Jikata, su waye mahaifanki? Su waye mahaifanki? A kira su don su zo su duba halin da kike ciki saboda hankalinsu ya kwanta. Na san yanzu duk inda suke hankalinsu ba a kwance yake ba." Hawaye Hanne ta share tana faɗin, ban da iyaye, duk sun rasu. Cike da mamaki Hajiya Amina ta kalle ta sannan ta ce, "Ba ki da iyaye, wajen wa kike da zama?" "Wajen kishiyar mamana nake da zama," ta ba Hajiya Amina amsa. "To amma yarinya, suna wani unguwa ne don a kira su su san halin da kike ciki gudun tashin hankalinsu?" "Ko an kira su ba za su zo ba, ni dai kawai ki kira likita su cire min abin nan sannan ku sanya min hanyar da zan tafi gida, in ba haka ba in na ƙara kwana a wani wajen sai Inna Asabe ta ba ni kashi." Kallon ta Hajiya Amina ta yi cike da mamaki sannan ta ce, "Babu inda za ki, ina nan tare da ke ja'ira kawai." Murmushi Hanne ta yi wanda har sai da ta dafe kanta sannan ta yamutsa fuska ta ce, "Ni dai wallahi kaka ba ja'ira ba ce." Hanne ta mayar mata cike da wasa don ta lura matan nan akwai son wasa sai ka ce sun san juna. Ni ma kam mamaki ne ya rufe ni jin su Hajiya Kakales da faɗin ja'ira. Anya za ki yi jinyar da Alhaji ya turo ki kuwa? Haka Hanne da Hajiya wacce Hanne take kira da kaka suka dinga wasan jika da kaka har Hanne ta fara mance akwai wani ciwo a jikinta. Kallon Hanne Hajiya Amina ta yi, magana take a cikin zuciyarta tana tambayar kanta wannan yarinyar ji take kamar ta santa amma a wani waje can daban saboda yanayinta yana mata kama da ɗaya daga cikin 'ya'yanta suna ƙanana, sannan hakan ba shi zai tabbatar mata ba, kawai dai zuciyarta ce take saƙe-saƙe. Shigowar Baba Lantana ne ya sa Hajiya Amina ta bar tunanin da take sannan ta amsa sallamarta. Kujerar da ke jikinta Hajiya Amina Baba Lantana ta zauna. Bayan sun gaisa da Hajiya Amina nan take tambayar ya mai jiki da sauƙi. Hajiya Amina ta ba ta amsa tukun ta ce ta shiga toilet ta ɗauro alwala, lokacin sallah ya yi. Hajiya Amina ba ta ko gama magana ba Hanne ta fito bayi tana ɗingisa ƙafa ɗaya. Hajiya Amina ta yi ta yi ta raka ta bayi amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba ta so. Ta huta kawai. Yauwa kin ga ma 'yar albarka ta fito, cewar Hajiya Amina. Juyowar da Hanne za ta yi suka haɗa ido da Baba Lantana wacce dama maƙociyar su Hannen ce Kuma ita ce wacce Hanne ta kira lokacin da babbanta ya rasu. Ta ce, "Hannatu, ke ce?" Baba Lantana ta kira sunan Hanne cike da tsananin firgici. Ita ma Hannan ta firgita da ganin Baba Lantana, kuma ba ta taɓa tunanin za ta same ta a irin wannan lokacin ba. Shi ya sa ta yarda butar da ke hannunta tana ɗingisawa ta isa wajen Baba Lantana ta rungume ta. Kuka take sosai Baba Lantana tana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Ita kuwa Hajiya Amina tana can gefe ta saki baki tana kallon su cike da alhinin abin. Hajiya Amina ce ta gyaran murya tana faɗin, "Kuka ba naku ba ne, ku gode wa Allah da ya sake haɗa fuskokinku." Baba Lantana ce ta juyo ta ba ma Hajiya Amina hankalinta gaba ɗaya tana faɗin, "Hajiya, dole na yi kuka, mahaifin yarinyar nan ya kasance ya bani amanarta tun kafin ya bar gidan duniya. Ko da yaushe ya shigo gidana gaishe ni yana faɗa min yana ji a jikin shi ba zai yi tsawon rai ba. Ga amanar Hannatu nan ya bar min in kula mai da ita. Allah ne gatan shi, ni ce gatanta, don haka in kula mai da ita." Ɗan shiru ɗakin ya ɗauka sakamakon kukan da Hanne take. Sallamar Alhaji Shu'aibu Shanunu ce ta dakatar da su daga maganar da suke yi tare da Ammi, Momi har ma tare da Ammi, Momi har ma da Abban Muktar da Twins suka shigo saboda hotuna ne da aka sanya a kafar yaɗa labarai da yanar gizo, kasuwanni da makarantu. Alhaji Shu'aibu Shanono ya ga hoton maƙale an yi babban shi an saƙala shi a wajen masu sai da kayan marmari wajen titi. Bayan ya wuto yana mamaki kuma sai ga shi ɗaya daga cikin yaran da aka baza a faɗin unguwar in sun ga mutane su dinga nuna musu hoton har Allah ya sa a dace. Bayan ya ɗauki namba Abban Muktar a jikin hoton ya kira, nan da nan Abban Muktar ya ɗauka. Jin muryar Abban Muktar ya saka Alhaji Shu'aibu Shanono tambayar shi ko ya san Hanne ne. Nan yake sanar mishi da ya san ta, sannan ya ba shi labarin duk abin da ya faru, bai ɓoye mai komai ba. Don har sai da su Ammi suka je gidan. Sannan Alhaji Shu'aibu ya umarce su da su zo su tafi asibitin. Zama ba nasu ba ne, in dai ita ce to tana hannun shi kuma tana asibiti. Nan ya ba su labari. Labari ya fito ganin gari ne wani mai mota ya kaɗe wani a kan idon shi sannan ya gudu bai ko tsaya ba. Haka suka tattaro suka nufi asibitin, shi ma suna zuwa suka tadda Hanne da Baba Lantana suna kuka. Alhaji Shu'aibu ne ya hana kowa shiga saboda yadda ya gansu da gani akwai shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninsu, shi ya sa su ma suka tsaitsaya suna jin wannan labarin mai cike da tausayi. Gyaran murya Alhaji ya sannan ya ce, "Ya kamata ki bar wannan kukan Lantana, abin da ya wuce ya riga ya wuce, kowa ya kwantar da hankalinsa. Zuwa anjima in an sallami Hanne sai mu ɗunguma mu tafi gidansu mu maida ta wajen iyayenta." Haka kuwa aka yi da suka firfito da kayan abincin da Baba Lantana ta kawo suka juya a tire kamar yadda suka saba koyaushe. Yau ma hakan ce ta kasance. Haɗa hannu suka yi har da Alhaji da Hajiya da su Baba Lantana suka fara cin abincin don dama sun saba hakan. Ita kuwa Ammi ta yi shiru daga can gefe ta samu ta zauna, duk wani motsin Hanne a kan idonta take yi. Ga 'yan biyu da suka maƙale Hanne sun hana ta sakat, komi sai su ce za su ce, "Anty, don Allah kar ki ƙara tafiya ki bar mu." Tun abin baya ba Hanne haushi har ta zamo yana ba ta haushi. Sun ce, "Anty, don Allah kar ki tafi ki bar mu," sai ta ce, "Kuna son in tsaya da ɗan iskan yayanku ya ƙara lalata min rayuwa ne? Ko kuna so in zauna cikin rashin ‘yanci ne?" Ta faɗa tana fashewa da kuka sosai wanda har sai da ya sa Momi rungume ta ita ma tana fitar da hawaye cike da baƙin ciki. Allah wadai da rayuwa irin tata. Ba wanda ya saka Muktar cikin wannan halin sai ita. Ba ta jin haushin Muktar, ba ta ji haushin Muktar ba kamar yadda ta ji haushin kanta. Abin na sosa ranta yana ƙona mata zuciya in ta tuna abin da ya faru.
Don ma yarinyar akwai tawakkali, ba ta saka kanta cikin wani hali ba. Don duk abin da Allah ya tsara ma bawansa to tabbas shi ke kasancewa. Sai dai ka yi fatan Allah ya sauya maka ƙaddara daga mara kyau zuwa mai kyau. Kuka sosai Hanne take yi, an yi lallashinta har an gaji ta ƙi yin shiru. Shi ya sa Hajiya ta ce a ƙyale ta ta yi kukanta. Kukan shi ne zai sanyaya mata zuciya, in kuma ba ta yi kukan ba zuciyarta za ta kasance cikin ƙunci da rashin walwala. Haka kuwa aka yi, kowa ya fita ya bar ta, amma ban da Ammi da ke zaune can gefe da ita tana share mata hawayen. Tunani take sosai, tana tuna rayuwarta can baya da irin ƙalubalen da ta fuskanta har izuwa yau. Gaba ɗaya tausayin yarinyar ya kama ta, yarinya mai ƙarancin shekaru da ƙarancin tunani kamar ta, kuma a ce irin wannan ibtila'in ya faɗa mata. Allah ya yi mana magani ya kare mana zuri'a. Ammi ta furta tukun ta miƙe tsaye ta isa inda Hanne take. Hanne ba ta san ma ta iso kusa da ita ba sai ji ta yi an dafa kafaɗarta.